Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na biyu, kashi na 23, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya so maka da kanshi, hawaye na zuba. Da sauri Talatu ta miƙo mishi biro da takarda. Gashi, sallame ta ta matsa dar kaina. Ya bi ta da kallo. Inna ta ce, "Karɓa mana." Ya karɓa, sanya ya rubuta takardar saki ɗaya, sai da ya kasa duban Sadiya bari ya bata. Inna ta karɓo ta ta ba Talatu, ta ce, "Duba min saki nawa ya rubuta mata." Talatu ta karɓa ta duba tare da taɓa baki, "Saki ɗaya ne." Inna ta ce, "E, koma dai rabi ne, har sun rabu rabuwa kuma tar abada. Aje can mai rabon wahala ya kwasa." Ta cillo Sadiya takardar, "Ɗauki ki zo ki shige." Ta ɗauka ta shiga ɗaki ta goya Mustapha wanda ko 40 bai yi ba, ta ja wani DJ yayin da Mahmud ya biyo ta. A dole a tafi da shi, ta jawo akwatin kayanta. "Dawo, ina za ki je da yaran nan? Ai ba za ku yi je ka ka dawo ba. Ajiye yaran gidan ubansu, ai ba ki zo da su ba." Ta dube ta idan tana zubar da hawaye ta ce, "Har da Mustapha zan ajiye?" Inna ta ce, "Eh, har da shi, ko da shi kika zo ne?" Ta ce, "A'a, ba da shi ta zo na zo ba." Ta kwanto da Mustapha wanda ya tsanyare da kuka, ta miƙa Inna. Yayin da kukan yaron ya soma amsa kowa a kwanyarta, ta ja akwatinta da sauri inda ta ji Dija da Mahmud sun fasa nasu kukan. Inna ta miƙa Talatu Mustapha, "Taimaka Talatu, ki riƙe min yaran nan bisa amana, in ya so shi wannan jinjirin sai a riƙa ba shi madarar jarirai." Talatu ta cewa, "Haba ina, ai ni ban zo gidan nan don haihu ba, bari ya bani riƙon ɗan wani, a'a. Allah ya kwaɓe tausayi da asara, tsautsayi da asara. Wannan jidalin ke ya duba. To ai shi kenan, ke ma da gaskiyarki." Ta duba Fara da ta yi zukun ganin abin da ake yi wa mahaifiyarta. "Ke karɓi yaron nan ki goya shi, ki zubo min, kin zubo min idanu kina kallo." Da sauri Afra ta karɓi yaron ta soma jijjiga shi saboda ya ƙi yin shiru. Shi kuwa Abdallah bai san abin da ke faruwa ba saboda yana gama rubuta takardar sakin ya koma ɗakin shi saboda sarawar da kanshi yake yi tamkar zai tsaki. Talatu ta fice zuwa makaranta ta bar Inna a tsaye yayin da yaran suke ta kuka. Afra ta ta jijjiga Mustapha amma yaron ya ƙi yin shiru, ita ma sai ta fasa nata kukan. Inna ta ja tsaki, "Yarinya, tun kina misisiyar ki kin iya gulma." Ita ma ta fice daga gidan. Kukan yaron ya sa shi fitowa ya dubi yaran sai kuka yake, ya ce, "A'a, Afra bata tafi da Mustapha ba ne." Inna ta ce ta aje shi, Afra ta ba shi amsa. Ya kafi yaron ya ja hannun Dija da Mahmud ya koma ɗakin shi, ya rasa abin da ke mashi daɗi a duniya, anya ko ina ita ce uwar shi? Da sauri ya tare wannan hasashen gefe. Ya siyo madara ya ba Mustapha, sai dai da yake yaron yana da rigima kwana 2 ba su rantsa ba. Sai dai Afra ta goya shi in ya yin shiru, ita ma ta fasa nata kukan si ta yi. Talatu ta kira Inna, ita fa ba za ta yarda ɗanta bai hana ta bacci ba, ɗan wata ya takura ta. A dai san abin yi. Washe gari Inna ta iso gidan ta kwashe yaran duka har da Afra ɗin sai ƙauye wajen Baba Dela. Ta ba wa Baba Delar kuɗi akan a siya Mustapha madara, ta juyo gida. Yara suka koma rayuwar ƙauye gaba ɗaya. Ta yi nisa a tunanin yaushe rabon da ta ga al'adarta, tabbas yau kusan sati 4. A take ta ji yawo ya ciko mata baki, sai ta ji zuciyarta na tashi. A take ta ji amai ya tunkaro makoshinta, da sauri ta nufi banɗaki ta ta sheƙa amai kafin ta samu ya tsaya. Ta shiga kokawa da numfashinta, can ta tsinkayo wayar tana ƙara. Fito ta ɗauki wayar, gabanta ya ba da wani ƙara, sunan Waziri ta gani, ta ɗauka tare da sallama. Ya ce, "Ba Abida, me yasa za ki yi min haka? Kin nuna min halin ɗan adam da butulci." Ita ma ta ce, "Ba Waziri, me yasa kake zaton zan cuce ka har yi maka halin ɗan adam?" Ya ce, "Saboda na baki aiki baki yi ba, dan na tabbata baki yi ba, dan aikin malami na babu saɓani. Sai yanzu nake shakka a kanki saboda na yi miki hanyar arziki shine kika miƙe kafa har kika mance da auren sharaɗi ne aka yi.
To bari ki ji. Sarki yana ɗaukar duk maganar da zan gaya mishi. In yanzu na ce ya sallame ki, na rantse da Allah sai ya sallame ki. Daɗin gidan sarauta kika ji har kika mance da sharaɗina. Ta ce amma ban yi zaton za ka zarge ni ba, kamata ya ka tambaye ni yaya aka yi, ba wai ka hau ni da faɗa ba. Ta yaya zan yi na mance da sharaɗin auren alhalin kai kanka ka san ba ra'ayina ba ne? Kar ki yaudare ni Abida, na san baki yi aiki ba dan da kin yi da an cimma nasara. Amma duk da haka zan sake baki dama ta ƙarshe, kar ki yarda ma ki ce min an samu akasi. Ga Asabe nan zan turo da wani maganin. Ina jiran jin mutuwar Sarki Abdulrahman nan da kwana 3. Nan ya kashe wayarsa. Abida ta sauke wayar tare da jan tsaki, lallai ashe akwai yaƙi gaba ni da kai Waziri. Dan ni na fi ka son sarautar nan, kai sai an mutu kake tsumayi, ni ko ni zan haifo sarkin ma gaba ɗaya insha Allah. Ta shafi cikinta tare da yin murmushi. Zuwa can Asabe ta iso ta kawo mata maganin, ta yi ta juya shi a hannunta. Ina ma, ina ma, wallahi da zan samu dama to Waziri kai zan kashe ba sarki ba, domin ko in ba samu ne ba to za ka zame mun matsala, amma na san yadda zan yi da kai. Ta adana maganin da a wannan karan bata jefa shadda ba. Kwana 2 zazzaɓi ya kayar da ita, sai ga ciwo ya yi mata rubdugu. Bisa tilas sarki ya sa jakadiya ta kai ta asibiti, inda aka sanar da ita kai tsaye ɓallar ciki a jikinta. Jakadiya tana barin jiki ta kawo wa sarki albishir. Faɗar murna mai martaba ɓata baki ne, a take sarki ya ba jakadiya kyautar kujerar Makka. Ta zube tana godiya bakin ta buɗe. Ta shige sashen Kilishi ta kai mata labari. Kilishi ta yi fatan alheri da gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya ba, amma ta shiga wajen Falmata ta faɗa mata, sai dai ita bata san lokacin da ta cira hannu ta tsinka wa jakadiyar mari ba. Ashe munafuka ce ke, to tashi ki bar nan ko in yi miki kaskancin da ba taɓa yi miki ba. Ina ruwana da cikinta? Sai kuma kukan da ta kunshe biyo mata maganar, da gudu ta shige uwar ɗakinta. Ita kwa jakadiya sai faɗi take godiya nake kin biya, Allah ya huci zuciya, ta miƙe ta fita. Sai yanzu ta gano wautarta, ta ya za ta yi wannan kasassabar, ai bai kamata a ji daga bakinta ba. Ko da yake kujerar Makan da aka bata ne ya ruɗa ta, hakan ya sa bata shiga sashen Alawiya ba gudun kar ta sake shan mari. Sai dai tuni batun cikin Abida ya karaɗe gidan sarautar. Alawiya ta rangada guda, Allah mai iko. Ashe dai magajin sarki yana zuwa, to Allah ya inganta, Kilishi ta amsa da amin. Falmata ta rafka tagumi don ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba, wanda take ganin babu wanda za a yi ta iya zama a gidan sarautar a cewar wata ce ta yi ba ita ba, sai dai bata hango inda matsalar take ba. Ga gadon zaman gidan sarautar, bisa tilas ta zuba ido inda Abida sai ta fito da salo take yi. Ba ta cin abinci sai na gwangwani, hakan idan tana bacci ba a tashinta. Haka kuma idan dare ba ta ɗaga waya, haka kuma ba ta son hayaniya. Bisa dole kuma aka kiyaye dokokinta. Hatta fadar mai martaba babu abin da ake yi sai batun cikin amaryar mai martaba. Hakan kuma tamkar sama ce ta rikito akan Waziri. Jin an ce wai Abida ce da ciki. Yaya Abida za ta yi mishi haka? Idan ta haihu shi ina makomar shi? Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya ɗauki kyarma. Shi kenan, shi kenan. Ya faɗa haka a ruɗe ya mamanta a fada yake. Me ke faruwa ne Waziri? Sarkin dogarai ya mashi tambaya, ya ce wai cewa ne shi kenan Allah ya kawo magajin sarki. Sarki ya murmushi don tun da ya ji Abida na da ciki yake ta kyauta. Don haka shi ma Waziri aka ba shi kyautar dawakai biyar. Ya godiya ba don ita ce har zuci ba. Da a ce a sarari zai samu to da ashar zai ɗoro maimakon godiyar ma. To sai dai babu hali, wai sata a lahira kuma a zo duniya a sayar. Da haka dai aka tashi fadar fuskar sarki a tsaye yana murmushi, yayin da Waziri ya koma gida ya fasa kuka tamkar yaro, don yana ganin babu ranar da burin shi zai cika. Da sauri ya jawo wayar shi ya kira wayar Abida, sai dai wayar a kashe take. Haka yi ta kira.
Ta iso gidan fuskarta na zubar da hawaye ita kuma saboda bakin cikin da bata taba hadiya ba. Ke lafiya? Ta rushe da kuka ba. Baba Sakina kuma baba ya karɓe yade ina 'ya'yan saki kuma to maza tashi ba dai a gidana ba. 'Ya'yan da na haifa ma ba zan lamunci su kaso auren su su zo min gida su yi zawarci ba bare agola. Ta haka maza ki gano gidan ubanki. To in dai kana ganin dan ba gidan ubanta ba ne za ka wulaƙanta ni, to ni ka wulaƙanta ba Sadiya ba. To sallami ni ma mu bar gidanka a yanzu dan na san ba banza ta kawo Sadiya ba. Barin ganin kamar ina watsi da lamarinta ka ɗauka ko ba ni santa a alkunya ce irin ta ɗan farko. Da me ba za ka yi min kara ka saurari abin da ya kata ba? Ka duba fa ko ɗan jinjirin ma ba su bar mata ba. Maimakon ka bar ni in rarrashe ta sai ka ƙara mata baƙin ciki, ba sai ka tuna mata da ba kai ne ubanta ba. Ta san haka ko da bata sani ba, ai yanzu ka faɗa mata. Da haka in dai ba ta da masauki a gidanka to sallame ni, ni ma ina da zan sauke ta. Ya ce yanzu dan ni ban lamunci mace ta kaso aurenta ta zo ta tare min a gida da sunan zuwarci ba, ba zai yi ba. Ko diyata ta kaso aurenta to ba dai a gidana ba. Ta ce a'a inna, ba zan so in yi miki sanadin aurenki ba, babu komai barin je kawai. Ta dube shi, baba na gode da karamcinka, Allah ya biya. Ta ja akwatinta ta yi gaba. Uwar ta kira ta, dawo bari ya sallame ni sai mu wuce. Ani saniya ba ta gazawa da ƙahonta. Sadiya ta ce ki haƙuri, ba zan taɓa son haka ta faru ba inna. Ki kashe aurenki a kaina. Bari kawai ko wurin anti ne sai in je. Da sauri ta ja akwatinta ta gaba sai dai ta rasa inda za ta dosa. Dan ta tabbatar ko can gidan antin ta je da akwai matsala. Ta tsaya bakin titi ba tare da ta san abin yi ba. Kamar daga sama ya hango ta bakin titi ga alama kuma tamkar wani abu na damunta. Ya faka motar a gabanta. Ina zuwa ne hajiya? Ta dube shi sai dai bata iya tuna shi ba saboda ba ta hayyacinta. Ta ɗauke kanta, ba inda zan je, ka je abinka. Ya ce a'a ga ki kuma da akwati, amma ki ce ba inda za ki je, shigo mota in kai ki. Ta ce na ce ka ce abinka mana, ko sai na shiga motar taka dole. Dan Allah ka bar ni in ji abin da ya ishe ni, haba. Sai ya ji ta burge shi don haka ya ja motar shi ya ɗan matsa gaba kaɗan ya kira Kwalba akan ta zo ga Sadiya ya gani. Da sauri Kwalba ta bazamo cikin sa'a ta rarrashe ta don ko da ta ga Kwalba sai da hawaye ya kawo mata. Kwalba ta tsaida masa Daidaita Sahu suka shiga sai gidan karuwan inda ta mata masauki a ɗakinta. Ta bata gwangwanin Maltina sai dai bata iya sha ba saboda har yanzu zuciyarta a kuntace take. Wai me ke faruwa ne Sadiya? Sai ta yi da ta yi kukanta har Allah ya gajiyar da ita kafin ta sanar da Kwalba abin da uwar miji ta mata da kuma wanda mijin babar ta yi mata. Asha asha, abu bai yi daɗi ba, to yanzu ina za ki je? Ta ce zan koma dangin ubana don ba zan so yi wa mahaifiyata sanadin aurenta ba. Ta ce a ba haka ya dace ki ba, kamata ya yi ki nemi kuɗi ta yadda za ki nuna wa mutanen nan biyu iyakarsu, wato uwar mijinki da kuma mijin babarki. Ta ce ba su ne a gabana ba, ni yanzu ‘ya'yana su ne abin ji, musamman jinjirin da ko kwana 40 bai yi ba. Kwalba ta ce ki bar su, rayuwarsu tana hannun Allah a ko'ina suke. Ta ce Kwalba ko kin taɓa haihuwa kuwa? Ta ce a ban taɓa ba, shi yasa baki san zafin ƙaunar uwa da ɗa ba. Da ina da ‘yanci da hali da ban bar ‘ya'yana a hannun kishiya ba, saboda na tabbata azabtar da su za a yi ta yi. Tunda ba suna take ba yaushe za su taso diyana? Kwalba ta ce na gaya miki ki bar su da can wajenki, daga Allah ke raye da su. Abu ɗaya ya kamace ki ne ki zo in koya miki business ɗinmu ko kya samu kuɗi. Ko ya kika gani? Ta gyaɗa kanta, tabbas kuwa don in siya wa mahaifiyata gida saboda abin da mijinta ya yi min a yau. Kin gani ko? Yanzu bari za mu yi magana kawai, sai dai kin ga ɗakin nawa babu yalwa.
Ta ce a babu komai, cewar Sadiya. Sai dai zuciyarta na sanar da ita wani irin business ne Anti Kwalba suke yi haka. Ta nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.